Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Hikima. Wanda marubuciya ce ta rubuta muku shi. Da yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kallon shi na yi don ban zaci zai ji ba. Ɗauke kaina ne daidai shigowar mu gurin. Amma maimakon mu fita sai ya saka lock a ƙofar. Da sauri na kalle shi muka haɗa ido. Saboda shi ma kallo na yake. Ɗauke kaina ne na ce, "Please." Murmushi ya mai sauti ya ce, "Na ga yanzu couples ɗin za su shiga. Mu jira a yi clearing gurin." Kaina na gyaɗa kawai, can gurin ya sarara, hakan ya sa muka fito don shiga gurin. Muna shiga na samu guri can ƙarshe muka zauna. But something caught my eyes. Abubuwa biyu: na farko ankon dinner Naja'atu ne a jikina, amma sai na ga nan ma ga 'yan mata sanye da shi. Na biyu gefen Hamma Mustapha ƙawata nake hangowa Naja'atu. Kallon Aiman ne na ce, "Hamma Aiman, ya sunan matar Hamma Musbahu?" Kanshi ya ɗan dafe yana son tunawa da ke age mate suke. Ya ce, "Naja'atu Hashim." Idanuna na ɗan zaro sannan na ce, "Ita ce wacce nake faɗa maka ai." Kanshi ya gyaɗa da murmushi ya ce, "An hutar da ni." Tare muka je can inda suke. Muka gaggaisa, dukkaninmu mun yi mamaki ashe Naja'atu ce amaryar Hamma. Anisa ta janyo ni muka yi hoto, na sako zan tafi Hamma Mus'ab ya saka min ƙafar shi. Banda a ce Aiman na gurin ina tunanin karyewa zan yi, da sauri ya taro ni yana jera min sannu. Banda a ce Aiman na gurin ina tunanin karyewa zan yi. Da sauri ya taro ni yana jera min sannu. Cike da mamaki na duba ma Mus'ab ko a jikin shi. Murmushi ne fal fuskar saboda gwada Anisa da mic ɗin yake yi. Hannuna na zare daga na Aiman na wuce seat ɗinmu na karɓa. Na karɓi bag ɗita na waje, ina zuwa daidai motar Aiman ya iso shi ma. Lokacin tun na fara kuka saboda I was embarrassing. Dan MC har cewa yayi na yi a hankali. Me na yi wa Mus'ab haka da zafi? Ban taɓa jin ƙin shi ba ko da na single second ba, tsakanina da shi sai kyara da cin zali. I don't know why. Motar Aiman ya buɗe cikin murya cike da lallashi ya ce, "It is okay, shiga mu tafi." Babu musu na shige, shi ma ya juya ya zagaya ya tada motar. A hankali muke tafiya har ya sami gefen hanya ya gangara ya yi fakin. Ɗagowa ne da idanuna da fuskata da suka yi sharkaf da hawaye, kuka nake sosai saboda da na ce babu wani abu da Mus'ab zai min na ƙara kuka, amma yanzu abin ya fi ƙarfin haka. Na rasa me na yi mishi da zafi, me na tare mishi. Ba shi da burin da ya wuce ya ƙuntata min. Aiman kan bai ce da ni komai ba, illa tissue box da ya ɗauko daga kan dashboard ya ciro ya miƙo. Babu musu na amsa, sai dai a jikin tissue ɗin tamkar ana ƙara tunzura ni ne. Na dinga kuka kamar dan shi nake. Ko kaɗan bai gaji da miƙo min ba, sai dai ganin na ƙi na daina kuka ya sa ya ce, "Hikima, ki daina kuka haka, mutane irin Mus'ab does not deserve you tears ko kaɗan. Shi ya ɓata miki rai, shi yana can gefe matar shi yana enjoying every minute of it. Na yi tunanin tun jiya muka yi maganar babu abin da Mus'ab zai miki, ki dube shi. Ji yanda kike yin kuka kamar wata 'yar yarinya." Cikin kuka na ce, "Hamma, me na yi masa? Me na yi a duniya? Ba shi da burin da ya wuce ya ƙuntata min, ya ɓata min rai. An ce muna faɗan saƙo da saƙo ne, amma once ban taɓa jin daɗin zama da shi ba. Bai taɓa nuna min so na soyayyar 'yan uwa ba. Tunda dole za a samu muna sharing jini ɗaya, amma kalla ka gani, he calls all sort of names. 'Yar tsintuwa, gurguwa, shegiya, will it be a coincidence? Kullum na kalli idanun shi tsanata kaɗai nake gani, me na yi mishi?" Kai ya dafe, ya sa ɗayan hannun ya dafa steering wheel yana kallo na. Na jima ina kuka ba na wasa ba saboda wani ƙunci nake ji a raina. Sosai ya dinga bani baki har na daina kuka inda wani abu. Ina da wani abu wuyarta a lallashe ni shi kenan. Ba ni da hurumin faɗa miki komai, amma zan ce miki ki yi addu'a sosai ba ta wasa ba saboda you have a lot da ke jiranki. Kaina na gyaɗa cike da jin daɗin maganganun shi na ce ba tare da na fahimci zahirin abin da yake nufi ba, duk tunanina ya koma kan karatuna insha Allah. Daga haka ya fara driving sai da ya raka ni har ɗaki sannan ya juya ya tafi. Washe gari ana ta haramar tafiya ya kira ni akan na zo, yana ƙofar gida yana jira na.
Fitowa ta kenan a wanka saƙon kiran Hamma Aiman ya iso min. Sai da na saka kaya sannan na fito na same shi a ƙofar gida. Yana zaune a kan motar shi, hannunsa riƙe da kaki. Yana karkaɗawa, da dukkan alamu jira na yake. Da murmushi saman fuskata na isa gurin shi, cikin nutsuwa na ce, "Hamma, morning." Murmushi ya mayar min ya ce, "Morning dear, kin yi bacci kuwa?" Idanuna na shafa saboda sun ɗan tashi so. Mama ma sai da ta tambaye if I am okay, na ce kawai gajiya ce. Ka manta jiya na yi kuka? Shi yasa. Kan shi ya gyaɗa sannan ya ce an jima by 10 p.m. flight ɗinmu zai tashi. Idanuna na ɗan ware, na ji ba na son ya tafi. He is nice guy, amma ya zan yi? Sannan na ce, da wuri haka? Ina ce sai ƙarshen month. Kan shi ya girgiza. Ya ce baki ɗaya hutun sati 2 aka bani a gurin aiki. Har na cinye ɗaya a nan, kin ga idan na je na huta da sauran remaining one week ɗin ko? Kaina na gyaɗa cike da yadda da abin da ya ce, na ce, Allah ya kiyaye hanya, sai yaushe kuma? Langwaɓar da kan shi yana murmushi wanda tamkar an yi plastering ɗin shi a fuskar shi ne permanently. Kullum yana cikin murmushi, hardly kaga babu wannan murmushin. Shi yasa kullum yana cikin kyau, kuma mutane na son shi sosai. Sai na zo bikinki kuma. Dariya ne ina rufe fuskata alamar na ji kunya. Dariya ya ce, ni tuntuni na haƙura ai. Shi yasa nake son ki daina jin kunyata. Kawai ki ɗauke ni matsayin yayanki. Console me when in need. Na so kin yarda kin aure ni, I will change your life, amma ban ji haushi ba. Sai na ji babu daɗi, amma ya zan yi? Hakan ya sa ni ƙasa da kai. Ina wasa da ɗan yatsuna. Kar ki ji komai dear, mun yi maganar school ɗinki da Babba. Ya ce za ki je SBRS jibi, ki yi pre-test. Ɗagowa ne na ce, ina ne SBRS kuma? Kifin rijiya does not know anywhere sai Kano. A Funtuwa take, Katsina State, ana yin remedial da IJMB program. Kaina na gyaɗa na ce, to me zan yi ni? IJMB za ki yi, akwai iya point ɗin da za ki samu a final exam ɗinki. Sai ki je level 2 a university da kike so. Wani shauƙi ne ya kama ni, na ce, I'm happy, insha Allahu. I will make it. Cike da jin daɗi ya ce, na ji daɗi my dear. Jiya kin ce duk maza kina ɗaukar su as betrayers. Tell me abin da ya sa kika yi wannan jam'in. Tsayuwa ta na gyara na bashi labarin dukkan abin da ya faru tsakanina da Abdallah. Bai katse ni ba har na gama, sannan ya ce, Abdallah bai kyauta ba, ban ji daɗi ba. Da soyayyarki ta farko a haka ta zo, amma ba kya ganin abin da kika yi ba daidai ba ne? Kin haɗa maza duka kin yi musu jam'u saboda mutum ɗaya ga baki ɗaya kin mana kuɗin goro. Gaskiya wannan ba daidai ba ne, kuma bari in gaya miki. Soyayya ɗaya betrayal ɗaya ta yi betrayal ɗaya ta yi kaɗan a ce kin haƙura, you need to try harder, amma ba ki haƙura ba. Amma ba ki haƙura ba. Akwai mazaje da yawa masu kyakkyawar zuciya. Za ki samu ɗaya daga cikinsu. Sosai nake kallon shi ina ƙoƙarin placing kowace magana tashi a mizani. It takes wisdom to say what he said. Ba ki da wani right da za ki ce ba za ki ƙara soyayya ba. Akwai mutane da yawa da aka karya musu zuciyarsu lokuta da dama, amma har yanzu ba su daina soyayya ba. Kar ki gaji Hikima, ba ki yi komai ba. Da wannan maganganun nashi muka yi sallama, ban ƙara ganin shi ba har suka tafi. Sai dai ya bar min saƙo wajen Nihila, ƙanwar Abba. Mr. Perfect ce, ko ɗaya ban ji son shi a raina ba. Bayan wanda muke yi wa juna na ‘yan uwantaka, amma sosai na ji wani ƙwarin gwiwa ya zo min. Wannan word ɗin nasa sun yi capturing zuciyata har sai da na yi jotting ɗinsu. Sosai na ji kewar shi, gidan ya yi shiru, kowa ya tashi. Haka nan wasu lokuta sai in ji da ma na yarda da auren shi da tuni ina London, maybe a Cambridge University, Oxford University ko kuma University of Central Lancashire hakan dai. Ranar Thursday muka tafi Funtuwa da yamma ni da Amma Musbahu akan zan kwana, washe gari exams. Bayan na yi sai mu dawo. Tun a hanya na ji bana son garin. Hanyar ba ta da kyau, da ke ta Gwarzo Road muka tafi. Daga ta Gwarzo Road muka tafi. Ga nisa, lokacin ko abinci ban ci ba, sai a hanya Amma ya siya min nama da juice. Ba mu isa garin ba sai dab da magariba, a gajiye nake tikis. Haka muka nemi makarantar, duk da dare ne babu wanda na sani. Haka aka haɗa ni da wata Razika. Tana IJMB 2, ita ce Vice President na Association ɗin Plateau State.
Plateau State student. Ta kai ni ɗakinsu ta bani abinci, ko hutawa ban gama yi ba muka tafi assembly hall inda ake tutorials. Haka sai 10 p.m. na dawo, a gajiye na yi bacci. Da asuba ta bani ruwa na wanka, sannan na tafi venue. Sai dai computer based test ne, don haka ba a zo kan hall ɗinmu ba. Sai 3 p.m., ga yunwa ga gajiya. Ya zamana da ƙyar nake karanta question ɗin. Combination ɗina physics, chemistry, biology, sai maths and English. Babu laifi na ɗan yi abin kirki. Amma wasu kawai clicking nake. Na submitting na fice gate, a nan aka karɓa. A nan aka karɓi phone number ta akan za a yi communicating da mu idan an yi releasing admission list. Tun da muka koma gida Baffa ke shiri, ni kam ko tunanin school ɗin ma ba na yi tsabar yadda na tsane ta. Amma da yake Allah ya tsara rayuwar kowane bawa, ana releasing list har da sunana a wanda suka samu admission. Sai kuma na yi murna, at least dai da sauran ƙoƙarina. A satin muka je muka registration har accommodation, komai ya kammala. Sannan na dawo. Bayan kwanaki 10 na tattara aka kai ni Funtuwa, ni ce har da kukana. Saboda tsabar shagwaɓa na yi ta kuka tunda shi ne first time ɗina na barin gida. Ban taɓa zuwa balaguro babu mama ba, ko ina muna tare, amma za a kai ni inda babu wanda na sani ya sani. Hamma Musaddiq da Anty Fadila, Hamma Mustapha da Naja'atu su suka raka ni. Matan har hostel suka kai ni. Wamako Hostel, room 1, bed 8. Ba zan taɓa mantawa ba, ɗakunan ba wasu manya ba ne, 8 beds ne kuma bunk so. So nawa ya tashi a sama kenan, sai lockers kowacce an yi numbering 1 to 8. 4 by each side. Ni na fara reporting a ɗakin, sai da suka shirya min provision ɗina. Dan makarantar ba a girki, sai dai ka siya. Ba a fita sai ka je student affairs sun yi clearing ɗinka, shi ma with concrete reason. Suka kammala sannan suka yi min sallama, a nan dai na daure ban yi kuka ba. Gadona da na shimfiɗa sabon bed sheet na yi shiru ina ta sakawa da kwancewa. Tare da tunanin abin da hali zai yi, sannan wace rayuwa zan yi a nan. Ko su waye mates ɗina, Allah kaɗai ya sani. Ina nan sai aka turo ƙofar, wata doguwar Bahaushiya za ta girme ni amma bai fi watanni 3 ba ta shigo da sallama bakinta. Amsa mata dai muka gaisa ina a saman har ta gyara kayan da sannan ta ce min, "Sunana Aisha. I'm from Kano State, and you?" Murmushi na saki na ce, "Zainab from Plateau State, residing in Kano. Nice to meet you." Hannunta ta miƙo min muka yi musabaha, daga nan hirar Kano ta shigo. Muna nan sai ga Firdausu ta zo, tana jin Hausa amma ba ta mayarwa. She is from Nasarawa State. Can sai ga Khadija 'yar Bauchi State amma a Abuja suke. Sauran ukun Kirista ne, ɗayar ba ta reporting ba. Da daddare tare muka je masallaci muka yi sallah, muka je wani gurin abinci. Matar mai kirki, muka ci rice jollof da cabbage, daga nan muka koma hostel. Muka ɗan yi hira sannan muka yi bacci. Washe gari wa Sunday, baki ɗaya muka fita zagaye school, a nan na ga classmate ɗita da muka yi secondary. Sa'ada 'yar Jigawa ce ita kuma, amma ita hostel ɗinta block C ne. Muka raka ta ta settling sannan muka dawo. Washe gari Monday, Monday tushen aiki, formula uwar lissafi. Wannan ranar ita ce ranar farko a higher institution. 7 za a fara lecture amma 6:50 a.m. muna ƙofar lecture hall. Ya cika saboda ba a buɗe ba, gefe muka ja muka tsaya sai da aka buɗe, tuni masu harama sun kame gaba. Muna ƙarshen baya muna baza ido. Lecture farko General Physics, 7 to 9, awa 2 ya fita. Lokacin yunwa ta fara damuna, amma kafin wani abu mai General Chemistry ya shigo, zuwa 11 a.m. ya fita. Daga nan sai na fara limshe ido tsabar yunwa, kar ku manta da ni a wajen ci. Expert ce ni gurin cin abinci. Yana fita mai organic ya shigo, sai 1 p.m. ya fita, kowa a gajiye muka fito. Masallaci muka je saboda one hour interval da muka da shi. Muka fito muka je siyan abinci ya ƙare saboda 'yan REM sun riga mu fitowa amma an ɗaura wani. Wayata na kalla na ga babu time ɗin da zai isa mu jira a gama. Muka je cafeteria, shi ma hakan ce. Ai sai na fara kuka ina tuna mama. Duk su huɗun suka zagaye ni suna bani baki amma ko jin su bana yi. Khadija da muke kira Kashmi ta ce, "To mu je mu sha juice. Na zo da cake." Wannan idea muka yi using ya fidda mu ranar lecture har 6 p.m. sannan muka gama. Washe gari Thursday shine abin ya zo da sauƙi don lecture uku ne kuma akwai interval sosai. Mun ji daɗi a ranar Amina ta reporting, ita kuma 'yar Niger State ce amma a Lagos suke. Daga nan muka zauna Muka zama mu shida, duk inda ka ga ɗaya to tabbas za ka ga sauran. Sai dai ni da Firdaus mun fi kusanci saboda mu ne ƙanana, Amina da Aisha sai Mama Sa'ada da Kashimi. Haka muka yi rayuwa a wannan makarantar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.